Wannan huɗuba tana magana akan wata gaba da take jikin ɗan adam mai hatsarin gaske, da kuma mafiya rinjaye a wannan zamanin wannan gabar ita take halakar da mutane. Wannan gabar ita ce harshe, ta yadda mutane suke sake harsunansu su yi ta maganganun da ba su dace ba, wasu har a gidajen rediyo, wasu a kafafen intanet, wasu kuma a majalisi. Haka kawai mutane su share fili su zauna akan hanya su yi ta zagin duk wanda ya wuce. Kana ɗauka ma kanka bala'in da yana da wahala ka samu gafararsa wallahi, domin duk wanda ya wuce ka zaga yana da wahala ka sake samun sai ya yafe maka. An tafi kenan har iya tashin alkiyama. Kuma kana rubutu da hannunka a wayarka, ka zagi wanda kake son zagi ka tura a duniya. Sharrin da kai zai fito daga ɗakinka ya shiga gidanku ya fita, ya shiga anguwarku ya fita, ya wuce lokal ɗinku ya fita, ya wuce ƙasarku ya fita, ya shiga duk duniya. Duk wanda ya karanta sai ya maka shaida a ranar tashin alkiyama ka zagiwa ne, kuma wallahi sai ka ɗauki wannan bala'in. Ba wanda zai yafe maka in ba wanda ka yi ma ba. Mutane suna ɗaukan harshe, wasu biyan su kuɗi ake su shiga gidan rediyo su yi ƙarya, wasu kuma su je su faɗi abin da ba shi kenan ba. Mutane sun mai da harsunansu ya zama abin wasa. Na haka sai mutum ya yi ta faɗan abin da ya ga dama, ya tura a duniya, ya zauna a majalisa a bakin hanya, ba sisin kwabo, ba aikin komai, babu zikirullahi, ba komai. Tun ya zauna ya ɓata ma kansa lokaci a bakin hanya, duk wanda ya wuce ya zage shi, ce shi ma mun ji an ce kaza ne. Wani ma ya zo ya wuce, kai ma ka ji an ce kaza ne. A rana wani sai ya zagi mutum sama da 20. Ina za ka je da wannan nauyin? Manzo Allah ce zamanul fitna falzam baitak, zamanin fitina ka lizumci ɗakin ka yafi ma alheri. Ka zo ka zauna bakin titi kana zagin uban kowa, ka sake harshe ka faɗi duk abin da ka ga dama, za ka gamu da bala'i. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce, haddi aka yi wa mutum, ina ya yi laifi an masa haddi an bisna shi. Wani yake magana ya ce ka dubi mutum da ya yi shiru da bakinsa da bai fi masa ba. Ya zo yanzu an kashe shi kisan da za a yi makare. Ana tafiya manzo Allah ya samu jaki ya rube yana wari, ya ce ku sauko ku ci naman jaki dan ya fi muku alheri da abin da kuka faɗa. Aisha ta ce ma wata mata gajeruwa, manzo Allah ya ce kalmar kin nan da kika ce gajeruwa da za a sa ta a teku sai ta rina wannan ruwan. Ina muke yanzu? Ta ne su zauna suna zagin uban kowa, su ci mutuncin kowa, su kafa majalisa ta zagin mutane. A zo ai tai da mun san bala'in da muke ja kanmu wallahi da mutane sun daina, saboda musifa ce wallahi. Kuma duk daga kyawun ayyukan ka za a biya shi ranar tashin alkiyama. Duk sallolin da kake wallahi sai an ɗeba an biya shi. Dan haka kai ma kanka faɗa. Godiya ta tabbata ga Allah, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tsari daga sharrin rayukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi shine shiryayye, wanda kuma Allah ya batar da shi ba shi da mai shiryar da shi. Ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, domin tsoron Allah shine mafita guda ɗaya. Bayan haka ya ku bayin Allah, yana daga cikin abin da Allah ya bambanta ɗan adam da sauran dabbobi shine ya ba shi ni'imar harshe wanda yake isar da saƙonni da harshensa. Da harshe ne ɗan adam yake furta dukkan abin da yake furtawa. Ni'ima ce wadda Allah ya fifita shi da ita, ya ba shi wannan harshe ɗin. Da harshe ne ɗan adam yake fito da abin da yake cikin zuciyarsa. Da harshe ne ɗan adam yake amsa tambayoyin da Allah ko mutum zai yi masa. Da harshe ne ɗan adam yake bayyana abin da yake nufi a cikin ransa. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana cewa ban sanya maka idanuwa guda biyu ba kai mutum, kuma ba na sanya maka harshe da labban baki guda biyu wanda suka rufe bakin ba. Wannan harshe ɗin ni'ima ce mai girma daga cikin ni'imomin Allah da ya ma ɗan adam a kansa. Lakin sai dai idan ɗan adam ɗin ya samu mawafaka da wannan harshen ya yi ta aikata alheri da shi, ya yi abubuwa na gyara, To zai azurta da wannan harshen a cikin wannan duniya, kuma zai azurta da wannan harshe a lahira. Amma idan ya kuskura wannan harshen ya kauce daga tsarin Allah, to wannan ɗan adam ɗin ya taɓe, ya yi asara, kuma duniya da lahira ya taɓe. Wannan harshen da shi ne ɗan adam yake furta asalin musulunci da tushensa, domin kalmar tauhidi ta la ilaha illallahu ita ce mafificin abin da ɗan adam zai faɗa, kuma ita ce mafificiyar magana da ɗan adam zai yi. Da harshe ne ɗan adam yake furta wannan kalma, wanda take fitar da ɗan adam ɗin daga da'irar kafirci zuwa gidan musulunci, wanda kuma wani lokaci harshen yakan fitar da mutum daga da'irar musulunci zuwa gidan kafirci. Wannan harshe da shi ne ɗan adam yake furta maganganun alheri a bisa nau'o'in halayyar da yake samun kansa. Ƙur'ani yana cewa babu alheri cikin mafi yawan mitin da mutane suke yi a rayuwar duniya, sai mitin ɗin da ya zama an yi umarni da a yi sadaka, ko kuma an yi umarni da abin da shari'a ta yadda da shi, ko kuma an yi umarni da abin da zai gyara tsakanin mutane. Wanda ya aikata haka yana neman yardar Ubangiji, Allah ce da sannu za mu ba shi lada wanda yake mai girman gaske. Ya kai mutum musulmi, da wannan harshen ne ake umarni da abu mai kyau, da wannan harshen ne mutum yake ba da umarnin abubuwa kyawawa, da kuma wannan harshen ne ɗan adam yake amfani da shi wajen hana munanan ayyuka. Da wannan harshen ake kira zuwa ga addinin Allah, da wannan harshen ne ake bayyanar da gaskiya, a yi magana mai kyawu, a yi bayani. Da wannan harshen ɗan adam yake karatun Alƙur'ani, da wannan harshen ɗan adam yake karanta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wannan harshen yake tasbihi ma Ubangiji, da wannan harshen yake kabbarori ma Ubangiji, da wannan harshen ne ɗan adam yake ambatan Allah. Kai, a taƙaice musulmi ba zai gushe ba harshensa yana ɗanye wajen ambatan Allah. Haka ya kamata ya zamanto: yawaita tasbihi, yawaita kabbarori, yawaita alhamdulillah, yawaita faɗin la ilaha illallah, hatta wanzazzun ayyuka wadda ake kiransu baqiyatu salihat, kamar subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, dukkansu da harshe ake yi. Shi yasa manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya kasance daga cikin addu'o'insa yana cewa, Allah, ina roƙonka zuciya kubutatta wanda ta zamanto Allah ne kaɗai a cikinta, babu shirka, babu wani al'amari. Kuma ina roƙonka ya Allah harshe na gaskiya wadda ke furta gaskiya bai yin ƙarya. Wannan harshe ɗin da shi ne ake gaskata labarbaru da suka zo daga Alƙur'ani, da shi ake furuci na alheri, da shi ne ake bayyana da'awar Allah zuwa kiran ga Allah Tabaraka wa ta'ala, da shi ake umarni da kyawawan halayya, da shi ne kuma ake hana munanan ɗabi'u. Da harshe ne ake sulhu a tsakanin mutane idan sun samu saɓani, da harshe ne ake kwaɗaitar da mutane ayyuka nagartattu suke aikatawa, da harshe ne ake kwaɗaitawa al'umma dukkan falala da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai bayar a gobe kiyama gidan aljanna. Da harshe ake tsoratar da mutane dukkan wani sharri na duniya ko kuma na lahira, da matakan da za su kai ɗan adam zuwa ga wannan harshen da zuwa ga wannan sharri ɗin. Ya kai ɗan uwana musulmi, wannan harshe ko dai ya zamanto shaida a kanka akan alherin da kai da shi, ko kuma wallahi billahi ya zamanto sharri akan ka ranar tashin alkiyama akan abin da ka aikata na sharri da shi. Mu ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin harsunan mu, kada mu bar harshe ya faɗi barna, kada mu bar harshe ya kira zuwa ga ɓata, kada mu bar harshe ya kira zuwa ga kafirci, kada mu bar harshe ya kira zuwa ga cin mutuncin wani, kada mu bar harshe ya rinka faɗan barna, kada kuma ya rinka faɗan abubuwa. Ya zamanto wala Allah da za ka yi magana ka kula da abin da ƙarshen abin da ka faɗa harshen ka zai jawo maka, mai yiwa da ka kame daga wannan maganar baka faɗe ta ba. Ya kai musulmi, illolin harshe a jikinka, duniyarka da lahirarka suna da yawan gaske. Mafi girman illar harshe, mafi sharrin illar harshe shine ya furuci da kafirci.
Mafi illar harshe shi ne ya yi furuci da ɓata, ya yi faɗi wasu maganganu da za su zama kishiyar musulunci, ya faɗi kalmomin da za su yaƙi addini, su yaƙi masu addini, wadda ba su yi daidai ba da abin da musulunci ya zo da shi. Yana daga cikin illoli na harshe, mutum ya rinƙa yin kalmomin ba'a ga ɗan uwansa, mutum ya rinƙa yin kalmomin izgili da Alƙur'ani ko ga masu addini ko kuma ma da ayoyin Allah. Mutum ya zamanto yana yin ba'a da addinin Allah. Mutum yana faɗan naƙasun masu imani, ba ka da abin da za ka faɗa sai dai ka zauna ka ce wane ya yi kaza, ka ɓaci wane, ka ce wane kaza ne, kana ta naƙasar da darajar mutane. Ka ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala cikin abin da kake furtawa na kalmomi. Auna kalmomin kafin ka faɗe su, yi ma kanka hisabi kafin ka faɗa. Shin abin da ka faɗa gaskiya ne? Kuma abin da ka faɗa zai taimaki addini, zai taimaki mutanen addinin? Ko abin da ka faɗa ɓarna ne, zai tozartar da musulmai da addininsu? Ko ma dai wanne ne, ka sani kai Allah zai tambaya kalmomin da duk ka yi su, ko ma waɗanne iri ne. Ka ji tsoron Allah, ya kai musulmai, ya kai musulmi, ka ji tsoron Allah Ubangijinka. Kada ka faɗi magana sai wacce ta zamanto gaskiya. Kada ka faɗi ɓarna. Kada ka yi kira zuwa ga saɓa tsakanin mutane. Kada ka yi kira zuwa ga ɓatar da mutane. Kada ka kawo abin da zai yaƙi addini, ya yaƙi kuma al'ummar musulmai ko na ƙasarsu. Yana daga cikin illolin harshe da suke da yawa, yi ma Allah ƙarya. Kaga mutum ya sharo ƙarya, ya ce ai Allah ya ce kaza, bai da nassi, bai da hadisi, bai da komai. Zai ƙago magana ya faɗa a cikin shari'ar Allah bai sani ba. Gashi kuma Allah ya ce babu wanda ya fi ka zalunci ka faɗa ma Allah maganar da ba haka take ba. Zai yi magana a cikin addini bai da ilimin wannan maganar, ya rinka cewa ai Allah ya halatta kaza, kuma alhali Allah bai halatta ba, ko kuma ya ce Allah ya haramta kaza, amma kuma Allah ɗin bai haramta ba. Babu azzalumi a cikin al'umma kamar wannan. Wannan yana daga cikin laifin harshe mafi girma. Yana daga cikin illolin harshe cin naman waɗanda suke musulmai, da ya yi musu giba da annamimanci, da tozarta mutuncinsu, da wulaƙantar da su, da yin bincike akan laifuffukansu ba tare da sun yi ba, da zance da yawanta zance akan kurakuransu, da yin ƙoƙari wajen bincike na gano kuskuren wani domin ka samu ka cusa ma wani jin haushin wani a cikin al'umma. Yau wannan al'ummar haka ta dawo ta hanyar rubuce-rubucenta a yanar gizo da dai sauran wasu al'amura da ake ta yi. Mutane suna bincike sai sun samo laifin wani sun yi magana, ko kuma su tozarta shi, ko su wulaƙanta shi, ko su so danginsa, ko kuma su soki nasabarsa, ko ma su tono asalinsa su rinƙa faɗa. Ƙur'ani yana cewa bone da kalmar azaba ta tabbata ga irin masu wannan hali. Yana daga cikin laifi na harshe yin tafiya da annamimanci. Ka ɗauki zancen wannan ka kayi waccan anguwar, ka ɗauki zancen wani daga can ka kayi ma wancan, wai buƙatar ka shine da haka za ka samu abinci, ko da haka za ka samu kuɗi, ko kuma da haka ne kake da tunanin za ka raba tsakanin waɗannan mutane ka cusa gaba. Tunaninka shine ka yanke ‘yan uwantakar da take tsakaninsu, ka ɓata abotar da take tsakaninsu. Wannan annamimanci da kake faɗa a tsakanin mutane, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa'adi a kanka, mummunan wa'adi, da cewa ba za ka shiga aljanna ba. Manzon tsira ya ce dukkan annamimi mai ɗaukan magana daga nan ya kai can don ɓata tsakanin mutane, manzon Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba. Amma umurce mu da kada mu saurari irin wannan mutumin, kada mu yi masa da'a, kada ma hankalinmu ya koma zuwa gare shi, kada ma al'amarinmu ya damu da shi, domin Alƙur'ani ya ce kada ka bi dukkan wani mai yawan rantsuwa wulaƙantacce, mutumin da yake nune, mai tafiya da annamimanci, mai hana alheri, mai shishigi, mai zunubi a cikin dokokin Allah. Yana daga cikin illar harshe, ya ku mutane, shaidar zur, baka gani ba, ba a yi da kai ba, baka sani ba, ka zo ka ɗora ba da shaida a kai. Yi mutum ya zo ya yi shaida akan barna, shaidar da bai cancanci yin ta ba, sai dai kuma yana ba da shaida akan wannan ba don komai ba, sai dan kwaɗayi da yake da shi akan wanda yake bin baya. Yana yin wannan ne ko don abota, ko don kusanci, ko wani amfani da zai samu, ko kuma ya musharaka da shi cikin wani aiki ko sana'arsu. Yana ba da shaida ta ƙarya akan mutumin da bai san abin da ake faruwa ba. Babu abin da ya ɗauke shi wannan sai soyayyar da yake ma wannan mutumin, ko kwaɗayin abin hannunsa, ko kwaɗayin muƙami, ko kuma dai wani abu. Yana faruwa yadda mutane suke ɓata wasu don su samu matsayi a gurin waɗanda suke raba matsayi. Don haka zai shaidar ƙarya, ya faɗi ƙarya, ya faɗi ɓarna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ka aikata manya-manyan kaba'irai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku saurara, shaidar zur. Bai gushe bai na maimaitawa har sai da sahabban annabi suka ce kaito, ina ma da manzon Allah ya yi shiru. Yana daga cikin aibin harshe, ya ku mutane, musu akan barna. Kaga matasa sun haɗu ba su da aiki sai musu akan bol, sai musu akan nambobi, sai musu akan wasu al'amura, su ɓata lokaci awoyi. Da mutum zai zauna yana la ilaha illallah da ya fi masa alheri. Da zai zauna yana Allahumma salli ala Muhammad da ya fi masa alheri. Da zai zauna ya karanta Alƙur'ani da ya fi masa alheri. Da zai zauna ya ce astaghfirullah da ya fi masa alheri. Amma za ka ga tun da safe, tun ƙarfe 9, wani har 10, har 12, za ga bayi da aiki sai musu, jidali akan barna. Wannan barnar da yake yi ba shi da wata manufa, wannan musun da yake bai da wata manufa illa ba wai burinsa ya kare gaskiya ba, ba kuma musunsa ya tozartar ya rusa ƙarya ba. A'a, yana jayayya ne kawai ba tare da haƙƙi ba. Inama kawai ma wani lokacin jayayyar ta rasar kunya ne da zage-zage da ɓatunci a tsakani, da samar da wasu al'amura da ɗora gaba a tsakanin mutane. Yana daga cikin aibin harshe, ya ku bayin Allah, zagi. Yadda wasu matasa suka mai da zagi, wasu ma karmar arne yake kiran ɗan uwansa, shi ma ya ce ya kai arne. Haka suke zagin juna, suna la'antar iyayensu. Wannan musifa ce mai girman gaske. Wani ya ce in abu kaza bai yi ba Allah ya tsine masa. Wai roƙon ma Allah yake Allah ya la'ance shi da harshensa. Yana roƙon Allah ya ce Allah ya tsine masa, ko in ba a sha bol ɗin nan ba Allah ya tsine masa. Yanzu roƙon Allah yake yi, yana roƙon Allah ne da Allah ya masa tsinuwa. Dan me sai kayi addu'a Allah zai tsine ma? Akan me? Mumini bai zamanto mai zagi ba, mumini bai zamanto mai la'ana ba, mumini bai zama mai alfasha da harshe ba, mumini bai zama mai sake harshensa duk yadda ya ga dama ba. Tsarkake harshenka daga la'anar mutane, ka tsarkake harshenka daga yi wa mutane ƙazafi, ka tsarkake harshenka daga jifan mutane daga abin da Allah ya kuɓutar da su. Ƙur'ani yana cewa waɗanda suke cutar da muminai maza da muminai mata ba tare da abin da suka aikata ba, waɗannan sun ɗauki nauyin zunubi mai girma, kuma sun yi ƙiran ƙarya, sun ɗauki zunubi wanda yake a bayyane. Tuhumar musulmi bai aikata aikin sharri ba, jifansa da kalmomi munana da yi masa ƙazafi, la'ana ce wanda kake jawo makanka daga wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Yana daga cikin aibin harshe na wanda wake da hatsari cewa Allah ya sanya yin haddi akan wanda ya ƙazafi ma wani, a masa bulala guda 80, kuma a juyar da shaidarsa ba za a karɓa ba, kuma a masa hukunci da shi fasiki ne, saboda sakamakon ƙaryar da ya akan wani da irin ɓarnar da ya zo da wani. Ya ku musulmai, yana daga cikin illar harshe mutum ya rinka ƙarya. Manya za ka ji suna ƙarya, suna faɗan ƙarya, kowa ya san ƙarya ne. Wani ma in ka tambaye shi cewa zai yi ƙarya nake yi, da kansa yake faɗa. Wace irin shaida ce wannan? Da kanka kana yi ma kanka shaidar ƙarya. Mutane da dama ba sa kiyaye gaskiya a cikin mu'amalarsu ta saye da sayarwa, a cikin mu'amalarsu ta siyasa, a cikin mu'amalarsu ta abin nan ta kasuwanci, a cikin mu'amalarsu ta sauran dukkan wasu al'amura. Ba sa kiyaye harshensu da neman yin gaskiya, suna yin ƙarya. Wannan musifa ce mai girma. Ka yi wa mutum ƙarya, ka yi wa mutane ƙarya cikin mu'amala don ka samu kuɗi, ka yi ha'inci, ka yi gishu, ka yaudari mutane, mutane su yi tsammanin gaskiya kake, Allah ya san kai maƙaryaci ne. Ya ku mutane, musulunci ya tarbiyyantar da harsan musulmi, ya ladabtar da mutum idan zai yi magana, labudda ya faɗi gaskiya, Labudda ya furuci da gaskiya, labudda ya nesanci abin da yake ƙarya na barna. Saki harshe akan komai ka faɗi abin da ka ga dama, musifa ce bai girma. Ya zo a cikin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa lalle bawa zai yi magana da wata kalma wanda za ta jawo masa fushin Ubangiji, baya tsammanin kalmar za ta kai shi inda ta kai shi, amma sai ta kai shi ya nitse a cikin jahannama. Kuma nisan da zai yi bayan ya nitse ya fi tsakanin nisan gabas da yamma. Ya ce manzo Allah yake cewa wani mutum zai yi magana da kalma kyakkyawa wacce baya tsammanin za ta kai shi inda za ta kai shi, har sai ta kai shi Allah ya yarda da shi, har ranar da zai gamu da Allah, Allah yana yarda da shi saboda daɗin kalmar. Ya ku ‘yan uwana musulmai, mu ji tsoron Allah cikin kawunanmu, mu ji tsoron Allah kuma cikin harsunanmu, mu kiyayi zagin mutane, mu kiyayi annamimanci, mu kiyayi giba, mu kiyayi cin mutuncin wannan al'umma, ko don siyasa, ko don kasuwanci, ko kuma don wata mu'amala. Mu nesanci zagin kowa, mu daina kuma bin tsiraicin mutane sai mun same su da laifi. Mu daina yin ƙarya a cikin kasuwancinmu da rantsuwa akan ƙarya. Mu daina yin shaida zur, abin da ba mu tabbatar ba mu zo mu rinka ba da shaida a kai. Mu nisanci zinɗewa mutane da kuma nuna su. Mu nisanci musu ba'a, mu nisanci wulaƙantar da mutane, mu nisanci yin zance a cikin mutuncin mutane, a cikin abin da kai ka sani babu gyara, babu wani amfani a ciki, innama kawai ka shagaltu ne da ɓata ma kanka lokaci cikin abin da babu alheri a kansa. Ya ku bayin Allah, hadisin manzon Allah mafi tsoro da yake cewa musulmi wadda musulmai suka kuɓuta daga harshensa ne. Duk musulmin da zai zama harshensa yana zagin musulmai, wannan definition ɗin yana nuna maka cewa ba musulmi ba ne shi. Musulmi nagari, in ji annabi, shine wanda musulmai suka kuɓuta daga harshensa, baya zagin su, baya annamimancin su, baya wulaƙanta su, baya tozarta su. Musulmi kamili cikakke shine wadda musulmai suka kuɓuta daga sharrin harshensa, bai zamanto mai musu giba ba, bai zamanto mai annamimanci ba a tsakaninsu, bai zamanto mai musu ƙarya ba, bai zamanto mai musu shaidar zur ba, bai zamanto yana musu ba'a ba, bai zamanto yana izgili da su ba, bai zamanto mai yada isha'at, labarun ƙarya a kafafen intanet ba, bai zamanto mai ƙarya a kansu ba, bai zamanto mai jifansu da ƙazafi ba, bai zamanto mai tuhumarsu ba. Wannan shine musulmi cikakke. Da yawa hasada tana ɗaukan su a cikin mutane, ya zauna ya ta zagin wani saboda hasada, dan Allah ya ni'imta wani, ba shi da aiki sai zagi, sai zance akan labaran wasu mutane. Yana zance akan abin da ƙoƙarinsa shine ya jefa gaba a tsakanin wanda yake zance da shi, ya soki mutuncin mutumin da yake zagi, ya soki ƙabilarsa, ya soki yarensa, ya soki ma dukkan wasu al'amura nasa. Ya ta bibiya sai ya samo kuskurensa, ya yi ƙoƙari sai ya ƙasƙantar da shi a idon wanda yake gaya ma. Babu abin da ya jawo masa wannan illa cutar da take cikin zuciyarsa ta hasada, wadda kuma shaiɗan yana da buƙatar haka domin ya halakar da shi. Da yawa za ka same su cikin majalisi ba su da aiki sai zagin wane, su ambaci wane, su aibanta wane, su faɗi maganganu akan wani, yana can bai san ma ana maganarsa ba. Gobe ƙiyama za ka haɗu da shi, kuma wallahi daga ibadarka za a biya shi. Ka kiyayi wannan. Za ka zo kai sallah dan wani, za ka yi karatun Alƙur'ani dan wani, za ka yi tasbihi dan wani, da salatotinka da zikirorinka da karatunka na Alƙur'ani duk sai an kwashe an biya waɗanda ka zaga ranar tashin alƙiyama, domin ba ka da abin da ka zo da shi in ba wannan ba. Saboda zuciyarka akwai hasada, zuciyarka akwai gaba, babu abin da kake so shine ka zartar da abin da zuciyarka ta sawwara maka, sannan harshenka ya musharaka da kai cikin waɗannan maganganu domin ƙasƙantar da mutane, domin bayyanar da kurakuransu, domin jawo makanka aikin sabo. Ka ji tsoron waɗannan irin mutane, kada ka buɗe musu ƙofa domin su yi magana tare da kai cikin haƙƙin da ya shafi wasu mutane ko cikin mutuncin wasu mutane. Ya ku musulmai, mu ji tsoron Allah, mu tsarkake majalisunmu daga ire-iren waɗannan abubuwa munana. Mu daina son yaɗa cuta, mu daina son yaɗa sukan al'umma, mu daina son yaɗa wasu al'amura waɗanda ba su dace ba. Alƙur'ani yana cewa Lalle waɗanda suka zamanto suna son yaɗa alfasha a cikin mutane da suka yi imani, Allah ya ce suna da azaba mai raɗaɗi a cikin wannan duniya da kuma lahira. Allah ya sani, alhali ku ba ku sani ba. Allah kai tsira a bisa annabinka sallallahu alaihi wasallama tare da alayensa kamar yadda kai a bisa Annabi Ibrahim alaihi salam. Ya Allah, kai albarka akan Muhammad kamar yadda kai, wato da alayensa, kamar yadda kai ga Annabi Ibrahim alaihi salam, domin kai ne abin yabo kuma abin jinjina. Ya Allah, kai wa musulmai maza muminai gafara. Ya Allah, kai wa muminai maza gafara. Ubangiji, kai wa muminai mata gafara. Ya Allah, kai wa musulmai maza gafara. Ya Allah, kai wa musulmai mata gafara, rayayyu daga cikinsu da kuma matattunsu. Ya Allah, ka buwayar da musulunci da musulmai. Ya Allah, ka kaskantar da shirka da masu yinta. Ya Allah, ka kasance a gare mu mai taimakon mu, kai ne mai ƙarfafa mu. Ya Allah, kada ka ba mu wani fajiri dama a kanmu. Ya Allah, ka gamsar da mu abin da ka ba mu a duniya komin karancinsa. Ya Allah, ka sauƙaƙa mana dukkan al'amura su zamanto da sauƙi, dukkan abin da ya zamanto da tsanani, ya Allah, ka sauƙaƙa shi. Ya Allah, ka sanya mana mafita daga dukkan wani kunci da muka shiga. Ya Allah, dukkan wani takaici da ya dame mu, ka sanya mana mafita daga cikinsa, ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ka haɗa kalmar musulmai guri ɗaya. Ya Allah, ka tattara zukatansu akan abu ɗaya. Ya Allah, ka yi muwafaƙa ma waɗanda suke musu jagorori cikin abin da kai kake so ka yarda da shi. Ya Allah, ka yi riƙo da ƙwaƙwalenmu zuwa ga maka biyayya da jin tsoronka, ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka ka sanya wannan gari ya zamanto nitsatsen gari. Ya Allah, ka sanya masa wadata da sauran dukkan garuruwan musulmai. Ya Allah, na baka ajiyar wannan ƙasa, Ubangiji, ya Allah, ka amintar da ita. Ya Allah, muna danka wannan ƙasa a hannunka, Ubangiji, ka amintar da mu da ita. Ya Allah, ka saukar mata da aminci. Ya Allah, ka amintar da ita daranta da rananta, samanta da ƙasanta, ya Allah. Ubangiji, muna roƙonka, ya Allah, ka tsare wannan ƙasa daga zaluncin masu zalunci, daga ɗagawar masu ɗagawa, daga ƙetare iyakan masu ƙetare iyaka. Ya Allah, dukkan wanda yake nufin wannan ƙasa da bala'i, muna roƙonka, ya Allah, ka shagaltar da shi da kansa. Ya Allah, ka amintar da wannan ƙasa. Ya Allah, ka amintar da mutanen cikin wannan ƙasa. Ya Allah, ka kyautata shugabancin waɗanda suke shugabanci. Ya Allah, ka yassara al'amuranmu. Ya Allah, wanda duk yake nufin wannan ƙasa tamu da mummunan al'amari, Ubangiji, ka shagaltar da shi, ya Allah. Ya Allah, ka mai da makircinsa karan kansa. Ya Allah, ka sanya tsare-tsaren su zamanto halaka kan shi. Ya Allah, ka kiyaye garinmu. Ya Allah, ka kiyaye garinmu daga wasan masu wasa, daga makircin masu makirci, daga shishigin masu shishigi. Ya Allah, ka tsare mu, Ubangijin talikai. Ya Allah, ka yi mana muwafaka cikin al'amuranmu zuwa ga abin da kai ka yarda da shi, ya Allah. Ya Allah, ka sanya gyara cikin al'amarinmu da garinmu da kuma ƙasarmu, ya Allah. Ubangiji, ya Allah, ka sanya Najeriya ta zamanto amintacciya wanda ake amintuwa a cikinta, ya Allah, da sauran dukkan garuruwan musulmai. Ya Ubangijin talikai, ya mafificin mai kiyayewa, ya mafificin mai kiyayewa, ya mafificin mai kiyayewa, muna roƙonka, ya Allah, ka kiyaye wannan ƙasa. Ya Allah, ka kiyaye mutanen wannan ƙasa daga dukkan wata fitina. Ya Allah, ka mayar da makircin maƙiya kansu. Ya Allah, ka mayar da wannan gari ya zamanto amintacce da rahamarka, ya Ubangiji mafi rahama. Ya Allah, ka isar mana daga dukkan masu sharri. Ya Allah, ka isar mana daga dukkan sharrin masu sharri. Ya Ubangijin talikai, wanda ke nufin ƙasar nan tamu da wani musifa da wata fitina, ya Allah, ka shagaltar da shi da kansa, ka mayar masa da fitinarsa. Ya Allah, ka mayar da makircinsa a kansa. Ya Allah, ka kiyaye mu. Ya Allah, ka ba mu aminci cikin ƙasar mu. Ya Allah, ka tsare mu daga dukkan wata fitina. Ya Allah, duk wani sharri da kaidin ma fajirai, Ubangiji, muna roƙonka, ya Allah, ka tsare mu. Ya Allah, ka tsare mu daga kaidin masu makirci. Ya Allah, kai ne wanda ka ce ma abu yakan zamanto ya kasance. Ya Allah, muna roƙonka ka kasantar da aminci a cikin wannan ƙasa. Ya Allah, waɗannan azzalumai da suke tada hankalin al'umma, idan za su shirya, Ubangiji, ka shirya su. Ya Allah, idan ba za su shirya ba, kwakwalensu suna hannunka, ka yi yadda ka ga dama da su, ya Allah. Ya Allah, kada ka bar wani ɗaya daga cikinsu. Ya Allah, ka nuna mana ikonka a cikinsu. Ya Allah, ka nuna mana ikonka a cikinsu, domin kai ne mai iko, mu ba mu da iko. Ya Allah, kai dai ka sani, mu ba mu sani ba. Ubangiji, ka kiyaye ƙasar mu. Ubangiji, ka kiyaye mu daga dukkan sharri. Ya Allah, cikin mu akwai raunana waɗanda ba su da lafiya, ka ba su lafiya. Waɗanda suke da lafiya, ka ƙara musu. Ya Allah, akwai mutane da suke rayuwa ba su da abin da za su ci. Ubangiji, kai ne mai ciyarwa, ka ciyar da su. Ya Allah, kai ne mai sauƙaƙar da al'amura, ka sauƙaƙa musu. Ya Allah, kai ne mai buɗe ƙofofin alheri, ka buɗa mana ƙofofin alheri. Ya Allah, muna roƙonka ka dawwamar da ni'imarka da amincinka a wannan ƙasa.
Ya Allah, muna roƙonka kai mana muwafaƙa cikin wannan addu'a. Ya Allah, ka amsa mana ya Allah. Ubangiji, ya Allah, ka amsa mana ya Allah. Ya Allah, kada ka ba mu wata fitina mazauni a cikin wannan ƙasa. Ya Allah, kada ka ba mu wata fitina mazauni a cikin wannan ƙasa. Ya Allah, kada ka ba mu wata fitina mazauni a cikin wannan ƙasa. Ya Allah, ka tsare mu, ka zaunar da mu lafiya. Ya Allah, ka karɓi wannan addu'a. Ya Allah, ka karɓi wannan addu'a, domin kai ne mai ji kuma mai gani. Ya Allah, ka karɓi tubanmu ya Allah, domin kai ne mai yawan karɓan tuba kuma mai tausayi. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu rabo mai kyau a wannan duniya, ka kuma ba mu rabo mai kyau a lahira, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Ya ku bayin Allah, qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamukumullahu wa iyyayi.